Da safiya ga takaitaccen labaran daga jaridar Najeriya a safiyar yau Alhamis 16 ga watan 11 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 3 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Majalisar Zartarwa Ƙungiyar Ƙwadago ta Najeriya da kuma Ƙungiyar 'Yan Kasuwa ta ƙasa a daren Laraba sun dakatar da yajin aikin da suke yi a faɗin ƙasar sakamakon cin zarafin da suka yi wa shugaban NLC a Joe Ajaero. Ƙungiyoyin sun ce dakatarwar ta biyo bayan tsoma bakin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu. A ranar Larabar da ta gabata ne kamfanin Air Peace ya caccaki mahukuntan ƙasar Saudiyya kan soke bizar fasinjoji 264 da kamfanin ya yi daga Najeriya bisa dalilin da ba su dace ba. A cikin wata sanarwa da aka buga da farko a yau, ofishin jakadancin Saudiyya ya kare matakin soke bizar, yana mai cewa fasinjojin ba su cika ƙa'idojin ƙasashen Larabawa ba. Gwamnatin tarayya ta rage tuhume-tuhume zuwa tuhume-tuhume shida na zamba da ta shigar a kan tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. Laifukan da ake tuhumar sun haɗa da saye da sayarwa tun asali guda 20 ne. Gwamnatin tarayya ta yi zargin cewa an tafka almundahana ta sayo har naira biliyan 6.5. Jam'iyyar Labour Party ta bayyana ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 Atiku Abubakar a matsayin shawara mai kyau da ya kamata a yi la'akari da ita. Sai dai jam'iyyar New Nigeria Peoples Party ta ce za ta iya amincewa da shawarar ne kawai idan Atiku zai goyi bayan tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Kwankwaso ya ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar All Progressives Congress a 2027. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ranar Laraba ya bayyana ilimi da bunƙasa sana'o'i a matsayin maganin magance fatara da yunwa a ƙasar nan. Shettima ya bayyana haka ne a wani taro da wata tawaga daga gidauniyar Bill and Melinda Gates a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Sauye-sauyen da gwamnatin Tinubu ke yi na iya zuwa da zafi, amma ba makawa, in ji ministan kuɗi da haɗin kan tattalin arziki Olawale Edun. Edun, wanda ya gabatar da jawabai na zahiri ga taron Education Nigeria karo na 19 a ANEC 2023 Uyo, Akwa Ibom ranar Laraba, ya ce gwamnatin ta ɓullo da matakan ƙara ƙwarin gwiwa na masu zuba jari na cikin gida da na waje. Adadin hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya a watan Oktoba na shekarar 2023 ya ƙaru zuwa kashi 27.33, kamar yadda Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa (NBS) ta bayyana. A wani rahoto da hukumar ta NBS ta fitar a ranar Larabar da ta gabata, ta ce a duk shekara hauhawar farashin kayayyaki ya ƙaru da maki 6.24 idan aka kwatanta da na watan Oktoba. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Legas a ranar Laraba ta tabbatar da hukuncin kotun da ta tabbatar da zaɓen Babajide Sanwo-Olu da Obafemi Hamzat a matsayin gwamna da mataimakin gwamnan jihar Legas. Kotun ta yi watsi da ƙarar da Olajide Adediran da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP ya shigar kan zaɓen Babajide Sanwo-Olu. Sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Rivers, Tunji Disu, ya umarci 'yan sandan da aka tura yankin Ahoada da ke fama da rikici da su zaƙulo waɗanda ke da hannu wajen kashe jami'in 'yan sanda reshen Ahoada, SP Bako Angbashim. Disu ya ce ba zai amince da kashe 'yan sanda a jihar ba, yana mai kira ga jami'an da su ba shi nasara a wannan aikin. Jam'iyyar PDP ta yi iƙirarin cewa ƙasar nan na shiga cikin mulkin kama-karya da kuma rashin zaman lafiya a ƙarƙashin kwamitin APC. Jam'iyyar PDP a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Debo Ologunagba ya fitar, ta yi zargin cewa yunƙurin wasu 'yan jam'iyyar da ke cikin fadar shugaban ƙasa ne na lalata cibiyoyin dimokuraɗiyya a ƙasar nan, musamman hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da kuma ɓangaren shari'a.
Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.